Ranar Asabar 20 ga ainihin watan nan na Afrilu, kamar yadda aka sani, an samu hasarar rayuka da dama nan take sanadiyar ɗibar jar ƙasa da suke yi, wanda dutsen ya ruguje ko mu ce ya fashe ya faɗo musu, wanda hakan ya raunata biyu daga ciki, wasu kuma suka rasa rayukansu. Sai dai kuma za raɗe-raɗe da kuma kace na ce na ta yawo a kafafen ainihin sadarwa, inda ake cewa ga yawan, wasu su rubuta cewa ga yawan su, wasu su ce ga yawan su, inda ana samun mabambantan ra'ayi. So Matawalle Hausa TV wadda ta ziyarci wurin gani da ido, wanda ni karan kaina ina tare da gawakin nan a lokacin da ainihin aka tono su, aka ɗauke su ƙarƙashin dutsen da ya fashe ya taushe su. So don haka za ku ji yara nawa ne ainihin wannan dutsen ya faɗawa. A ganau nike ba jiyau ba, a ido na na ga waɗannan gawakin, ina tsaye tare da su, musamman gawa ta ƙarshe da aka tono da baya bayan fahimtar cewa akwai sauran mutum ɗaya. Gaban idona aka tono ta. Da ko da na zo sauran an riga an tono su, amma ba a riga aka ɗauke su daga ainihin wurin da aka aje su ba. Amma bayan daga baya ne aka fahimci cewa bayan an tattara yaran gaba ɗaya aka ce a duba akwai wanda babu, sai aka fahimci akwai wani mai suna Yakuba wanda ba shi nan. To nan ne aka garzaya aka je aka ci gaba da bincike har aka tottono, sai aka gano cewa akwai shi. Waɗannan yaran an gano cewa guda bakwai ne suka ainihin rasa ransu, inda ɗaya wanda shi ne na takwas, shi kuma aka samu yayin rauni na spinal cord, ko mu ce bayansa ya samu matsala da kuma wasu 'yan gutattakin raunuka, amma yana magana ran yana magana da kansa, yana cewa a cece shi a kai shi asibiti. So amma akwai kuma har yanzu ɗaya da shi ma ya yi rauni, wanda raunin bai hana shi magana, bai hana shi fahimtar komai ba, bai hana babu, ba wai bai kai wani rauni da za a cewa ya jikata komi ba. A'a, yana tsaye da kafafunsa, hankalinsa sarai, kominsa lafiya lau. Sai dai kawai shi ma dai an garzaya an kai shi asibiti domin bashi ainihin kulawa. Amma dai mutum biyu ne suka ainihin cikin yaran su 10, mutum biyu ne suka samu ainihin rauni, suka samu raunata, wanda shi gudan raunin ya illata shi ƙwarai, ya yi muni, ya yi kamari, inda ɗayan shi nashi kamar yadda muka yi bayani bai ainihin yi illa ƙwarai ba. Abin da kenan mutum bakwai aka fara fitarwa waɗanda aka tabbatar cewa sun rasa ransu. Daga baya aka gano babu wani yaro Yakuba. Nan take aka garzaya aka yi bincike, aka tattoro kuma aka gane shi, kuma aka ɗauko shi. Don haka jimillar yaran su 10 ne, takwas suka rasa ransu, biyu suka raunata, inda ɗayan shi rauninsa ya raunata ƙwarai da gaske, inda ɗayan kuma bai yi rauni ba, wanda shi ko a chemist ana iya zuwa ainihin a duba shi. Don haka wannan shine takaitaccen sharhi akan yawansu da kuma yadda abin ya faru. Ƙasa suke ɗiba, wadda wannan ƙasar an daɗe duk shekara kowane lokaci ana ɗiba, ana zuwa ana lalurori da dama da su. Wasu suna ɗiba wannan ƙasa domin yin aikin kuɗi, har masu jakkai suna zuwa su ɗiba, wasu na zuwa domin yin ayyukansu na gidajensu. To amma a wannan karo sai aka samu wannan matsalar na ainihin samun rugujewar wannan dutsen, duba da yawan ɗibar da aka yi masa, wanda ya rage masa ƙarfi har ya kai ya ruguzo, ko mu ce ya faɗo ya fashe ya ainihin iske waɗannan yaran. Sa kasancewar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Gwamnan Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu, baya a ƙasan nan, sai nan take ya garzaya ya turo wakili, inda ainihin sakataren gwamnati ya zo ya wakilce shi tare da sauran tawagar. Nan take suka ba da gudunmuwa ta naira miliyan 20 zuwa ga iyayensu domin rage raɗaɗin, ba wai a biya su fansa ba, ba ku a'a, domin dai a ɗan rage musu raɗaɗin abin da suke ciki. Wannan ɗaya ne daga cikin ƙananan ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Abdullahi Gwandu.
To kuma bai tsaya nan ba, kamar al'ada shine dama duk irin waɗannan itila'o'i shi kan ɗan yi taimako, ba wai don a biya raɗaɗin ba ne, a'a, iyaka dai a ɗan taimaka a sanyaya ma uwayen yara da kuma wanda abun ya shafa. Wasu ga haka Ya aiko mu da 'yan kuɗaɗe da yake mutane yara su takwas ne suka rasu, sa'annan biyu suna asibiti. To duka ya yi musu bugun 'yan kaɗai, ya ce duk uwayen yaran da suka rasu ya ba su miliyan 2, miliyan 20 kenan. Ce mu zo da su, suna nan tare da
Matawalle Hausa TV ce ta kawo muku wannan sharhi tare da ni naku Nasir Matawalle, nake muku fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala shi gafarta musu ya rahamshe su.